أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
آمين.
الرحمن الرحيم.
آمين.
مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم.
آمين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
آمين.
والخاتم لما سبق.
آمين.
ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم.
آمين.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
والسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
آمين.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. Muna yammacin Lahadi wanda ya dace da 9 ga watan Ramadan, hijiran shugaba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 10 ga watan 4, watan April, miladar haihuwar Nabi Isa ɗan na Maryam shekaru 2022. Muna yi wa Allah godiya, mun da kan tafsirin muna Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Hudin, sura na 11 daga Bakara, kuma kan wannan aya ta 19 daga a cikin wannan Suratu Hudin din. Muna roƙon Allah ba mu dacewa. To, adafi ko fassara akan su waɗanda aka ce kazzabu ala rabbihim, wanda suka yi wa ubangijinsu ƙarya, wanda za a nuna su ran tashin kiyama a ce ga wane ɗan wane ya yi wa Allah ƙarya a filin tashin kiyama, kuma za a yi haka. To su waɗannan mutane, allazina, su ne waɗannan dai har yanzu, yasudduna, da suke tsara bayin Allah, suke tsara mutanen Allah, an sabilillahi, daga barin tafarkin Ubangiji, dinin Islami, shine addinin Musulunci, suna tsara mutane. Sannan kuma wayabgunaha, suna neman ta, ayyadalbuna sabila, suna neman wannan tafarkin, iwajan, karkatacciya, ai halin kasancewanta mu'awwajatan, abin karkatarwa, hanyar da suke bi karkatacciya ce daga barin hanya wanda yake totar hanyar da za ta kai ka zuwa ga Rabbul Izzati. To su waɗannan mutane, wahum, su, bil akhirati, ranar tashin kiyama, kafiruna, su kafirai. Sai kuma ka shigo da lamirul fasli, hum kafiruna, su ne kafiran dai, dan takidi a nuna lalle su ɗin ne, a nan su ɗin ne, a lahiran ma su ne. Kuma tunda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ce ala la'anatullahi ala zalimin, ai magana ya kare. Domin an nuna su, Allah zai ce Allah ya tsine wa zalimai. Shine ma malaman tafsiri suke cewa akwai wal'u zahiri mauli al-mulmar. Allah ce ala la'anatullahi ala zalimin, kamata ya ce ala la'anatullahi alaihim, amma sai Allah bai kawo lamiri ba, sai kawo azzalimina, dan a gane lalle azai su ne azzalimai, su ne masu rage wa kansu lada, su ne masu toshe mutane daga barin bin hanyar Allah, imma da position da Allah ya masu ko dukiya da suke da ita wanda za su bayar don su hana mutane bin Allah. To alayi halin duka dai Allah ya kira su da zalimai, kuma ya ce sun taɓe. Kuma wannan jumla ta biyu sai ce ai su ne ma kafirai, wahum bil akhirati hum kafiruna, su a lahira kafirai kenan tan tagarya. Wanda ya ƙi Allah ya ƙi manzon Allah ya ɗauki hanyar kafirci. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce mi?
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. Har yanzu dai su waɗannan mutane masu miyagun ayyuka da aka ambata a baya, Allah ce ula'ika, waɗancananka, Lam yakunu, wato kamar a nan duniya suna ga suna ta aikatawa ba musu komai ba, arziki na karuwa, gidaje na karuwa, kuɗi na karuwa, motoci na karuwa, komi na karuwa, suna ga kamar sun ci bulus. Shine Allah ce ina, ula'ika lam yakunu mu'jizina Allah, waɗannan ba su zamanto wai sun tsere wa Allah ba, a ce sun tsere wa Allah, Allah ba zai iya kama su ba. A'a, saboda wani hikima ne na Allah kurum, su ƙara cin haramun ɗin, su ƙara barna, su ƙara kitse, idan sun je lahira Allah ji daɗin ƙona su. Amma dai ba wai dan sun gagari Allah ba ne. Wato idan mai sabo yana sabo sai ga ba abin da ya same shi, ba ya gagari Allah ba ne. Wataƙila inayar Allah ta yi aiki a kansa, yana cikin wanda za su tuba. To ana cikin tafiya sai ka ga ya daina ya tuba. Wataƙila kuma irin wancan ne kiwon saniyan Sarkin Fawa, ya ƙara ƙiba, ya ƙara mai, ya ƙara kitse, amma dai ƙarshe wata rana jansa za a je a yanka shi. To saboda haka waɗannan ba su tsere wa Ubangiji ba, lam yakunu mu'jizina Allah, ba su tsere wa Ubangiji ba, kuma ba su gajiyar da Ubangiji ba, fil ardi, a bayan ƙasa, a nan rayuwar duniya. In ka ga Allah ya bar kafirai, ya bar su ne kurum don su ƙara zunubai da yawa, su je lahira kuma ya kama su. Wa ma kana lakum min dunillahi, kuma har yanzu su wayannan mutane ba su da wani a wajen Allah wanda zai iya tsaya ya ɗau fansansu, wanda zai cece su, ko wanda zai hana musu azaba, ko wanda zai hana a musu wani abu dai wanda in Allah ya nufi zai musu wani abun. To babu wanda ya sai zo ya tsaya ya kare su, ba su da wani wanda zai iya kare su a wajen Allah. To shine nan ce wa ma kana lahum min dunillahi, ba su da wani a wajen Allah wanda zai tsaya ya ɗau fansan su, ai gairihi, waninsa. Da ya fasar dunillahi, ai gairihi, wanin Allah. Sai ce min auliya, min auliya'u, wasu majibinta, wasu masu kariya a wajen Allah, min dunillahi, wa ma lahum, baya gare su, ba su da wani wanda zai iya kare su, ba su da masoya wanda za su kare su a yayin da in Allah ya tashi zai musu azaba, ya musu azaba. Shi yasa aka ce shi wannan sarkin kokuwan mutanen Makka, Abu Shaddad, da ya maganansa, aka ce abin da ya kawo mishi wannan dan bai san Allah ba ne. Inda ya san Allah ba zai faɗi abin da ya faɗa ba. Abin da ya ce da manzon Allah yake cewa alaiha tis'ata ashara, kan wutar jahannama ko wasu mala'iku 19 zabaniyawa wanda aikinsu ne su ringa azabtar da mutane, suna musu hukuba. Haka ne zance su 19? Sai ce wa jama'an Makka, in Allah ya kai mu lahira, ni kadai zan kama muku mutane 17, duk ko kuma ku taru akan mutane biyu, saboda ƙarfi da Allah ya masa. Kun san Abul Ashad yakan tsaya kan kirgi, in aka shimfiɗa kirgi yakan zo ya taka kafansa ɗaya kan kirgi, kuma ya ɗaga kafansa ɗaya. A tara mutane ko sun kai 100 su kama wannan kirgin su ja daga kafansa, ba za su iya ba, sai dai su ringa tsintsinkewa, amma ba za su iya ba dan tsaban ƙarfi. To wai wannan ƙarfin da Allah ba shi shine ya ruɗe shi, cewa wai an je lahira tunda su 19 ne, to shi kadai zai iya kama 17. Sauran halittu, musamman mutanen Makka, su ji da mutane biyu. An ce ya sa dirami a tsakanin yatsunsa, in ya riƙe haka ba a iya kwacewa, ba wanda ya sai ya ƙwace, saboda ƙarfi da Allah ya masa. To shine ya ruɗe shi. Amma tambaye shi labari da suka kara da su da Rasulullahi, ya ga abin. Sarkin kokuwa, annabi ya kada shi, ya sake tasowa, annabi ya kada shi, ya sake tasowa, ya kada shi. Ya san wannan ƙarfi ne na wahayi, ba irin na mutane ba. Don shi kan ya shirya ma sai ya gan shi a ƙasa, ya ce to ya aka yi ne ne kam, bari dan cire riga na. Da bai cire riga ba, yanzu ya cire riga, ya ja kafa wando ya gyara. Annabi ya ce to ka shirya? Ya ce eh, na shirya. Ya ce to bismillah. To shine suka kama annabi, sai ya sake kada shi alaihi salatu wassalam. Mu masoya annabi, idan muna jin irin wannan mu'jiza da annabi ya, muna jin daɗi. Su kuma maƙiya sai suka ce ma ƙarya ne, ba a yi wani sarkin kokuwa a Makka ba da har zai yi kokuwa da Wato kiyayya ba kyau. Allah mun gode maka da ka sa mana son annabi, kuma ka daɗa ƙara mana, ka daɗa ƙara mana. Su ma wanda ba su fahimta ba, Allah sa su fahimta, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To su waɗannan wato ba su da wani mai taimakon su gobe in kiyaman Allah ta tsaya. Ai ansarin, wasu mataimaka, yamna'unahum, da da su hana musu, min azabihi, daga azabar Allah. To ba shi kenan ba, yudha'afu, ana ruɓuɓɓinya al'azabu, azaba, lahum, a gare su gobe in kiyaman Allah ta tsaya. To kama yi tambaya, ha, ina ce Allah adili ne, sun yi laifi an kama su da laifinsu an musu azaba, to me dai sa a ruɓuɓɓinya musu? Shine Suyuɗi ya ce bi idlalihim ghayrahum, saboda sun batar da wasu, ba su kaɗai ba ne, su kansu batattu ne kuma sun batar da wasu. To nauyin waɗanda suka batar da sun yana kansu. Ulaika yamiluna auzarahum ala zuhurihim, za su ɗauki wannan laifuffukan nasu a bayansu, wa auzarar lazina yudhillunahum bighairi ilmi, da kuma waɗanda suka batar da su ba tare da sun sani ba. Kaga da batan ma ya tsaya kansu ne to da su sauƙi, amma sun bata kuma sun batar. To haka wasu suke a bayan ƙasa, za ga batattu ne suna ƙoƙarin batar da mutane. To irin waɗannan suna ɗaukan nauyin mutanen da suka batar da su gobe kiyaman Allah ta tsaya. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To su waɗanda aka batar ɗin, waɗanda aka batar, sai Qur'ani ya ce ma kanu yastadi'una sam'a, ba a ba su dama da za su kasance za su ringa jin magana su ji wa'azi ba. A'a, su iyayen gidan nasu sun yi kane kane, sun hana su jin wa'azi. Tana ce sai ka ji wa'azi tukuna sannan ka fahimta ka yi abin da ake so. To kwata kwata hana ka jin wa'azi, kamar yadda yanzu yake fahimta a an mu muna maulidin mu sai a hana wasu, kar ku zo wajen masu maulidi su ji maulidi. A bar mutane mana su ringa zuwa wajen maulidi, a bar su mana su ringa jin me muke faɗa, su su yi wa kansu alƙalanci. Amma malaman zai ce mu kar ku yadda, karatu ne na yan bidiya, haramun ne, kar ku ji. Amma suna su karatun aji, amma na yan bidiya kada aji. To kuma a hakikanin gaskiya su ne yan bidiya. Ai in ka yarda da kanka to ka bar mai jin wa'azi ya ji shi wa kansa hukunci, ya ji naka ya ji na waninka. To kaga su wayannan mutane, ku lura da wannan jumla da kyau. Allah ya ce ma kanu, ba su kasance yastadi'una, suna samun ikon as-sam'a, jin karatun da ake yi ba. Kuma ba shi kenan ba, ba a barin su su ji karatu, idon su kuma ba a yarda ya ga malaman. Sai Qur'ani ya gaya mana a gayan gaba, wa ma kanu yubsiruna, ba su kasance suna gani ba. To ba bar su sun zo wajen malaman ba, bari har su yi fatawa su je wani hanya ne da su bi. To kaje iyayen bata abin da suke wa ƙananan waɗanda aka bar da su kenan. Shi yasa yan wa musulmai, mu yana daga cikin aƙidanmu, duk inda mutum ya samu karatu ko wani malami yana karatu, to ya je ya saurari karatun ya samu ƙaruwa. Kowane malami da irin nashi basira, in ka ji sai ka samu ƙaruwa. Lokacin malamin mai na cikin halin rayuwa, she malam baban lafiya, muna tafiya wajen shi muna yin karatu da almajiran da muke karatu a wajen, ba na son faɗi suna ne. To ni kuma da yake a lokacin karatun na sa gaba, in na tashi tun da safe har rana ya faɗi a cikin karatun nake. A zahar na yi za mu tafi makarantar man ɗan sabo. Nan mu fara da nan gidan Malam Inuwa, sannan zarce gidan man ɗan sabo. Wani sai kewayo ya gaya wa malami na, malam baban lafiya, Allah gafarta malam, ya ce na, ya ce almajirin ka nan mutumin banza ne. Ƙwarai haka ya gaya malam. Akwai wasu a wajen da yake aibata, ni yake aibatawa a wajen. Ya ce haka ne. Ya ce kuma ɗan bol ne, ɗan ƙwallo ne. Kuma ya faɗi gaskiya, malamai ya faɗi gaskiya. Lokacin ina tafiya ƙwallon ƙafa, ina tafiya filin bol ɗin, ba shakka abin da ya faɗa gaskiya ne, ɗan bol ɗin ne ba shakka. Sai ce kuma ya raina ka, ya raina karatunka.
Ya ce baka iya karatu ba. To nan ne malam ya shigo ciki ya masa tsawa. Ce da wani hujja ka faɗi wannan? Ya ce eh, ai yana tafiya makarantar malam Dan Sabo, yana tafiya wajen Malam Inuwa, yana karatu a wajen Malam Manu. Malamin mu man Baban Lafiya sai ya ce masa ai haka almajiri ya kamata ya zama, ya ringa shiga manya-manyan makarantu, yana gogayya da ɗalibai manya-manya don ya ji ilimi masu girma. Ya ce ko ni in na samu iko zan je makarantar Malam Ɗan Sabo, domin malami ne wanda yake tafiya birnin Zaria ya shawo ilimi sannan ya dawo nan. Abin da ya ji ba mu ji ba, abin da ya gani ba mu gani ba. Saboda haka ko ni zan je yi karatu a wajen. Malam sai ya kwaɓe shi. To jama'a, kun ga al'amura. Eh, to amma mu lokacin karatun muka sa a gaba, kuma lokacin bai san me muke yi ba, a bai sani ba, kuma ba zai sani ba, tunda mutane abin da ya bayyana musu shine kurum. Idan almajiri kana tafiya makaranta kana samun karuwa, to ka tafi. Amma in ya zamanto kana samun karuwa kuma ba ka tafiya makarantar, to ka cici kanka, domin karuwan naka ne. Shi malam kan ya riga ya karatu, amma kai ne za ka karu. To lokacin shi ko malam saboda ya zauna a Zaria yakan kawo wasu matsaloli na fiƙihiyya masu nauyi. Ina jin wani daɗin haka, wani sa'in har a takarda malam yake fitar mana ya rubuta mana, da yake ya san muna kwaɗayin ilimin ya bamu. Alhaji Tankon nan, Tanko wannan Sagira kenan, yana karanta Muktasarul Halilu a gaban malam. In an zo an fara karatu, gaba ɗaya attention na nakan mai da shi kan abin da malam yake karanta masa na Muktasarul Halilu nan a lokacin. Kuma malam da yake yayi karatu a makarantar Malam Ladan, in an zo kan wata matsala, in ka ji yanda malam zai fakinsa, abin sai baka mamaki, saboda shi ya ɗauki karatun kurin ibada. Ni da kaina na tambaye shi, don mun tafi Zariya da shi, na ce malam, wannan karatu me ake nema ne? Wallahi tallahi, don littafin da yake riƙewa yake tafiya da shi makaranta, ga almajirai masu karanta littafin a wajensa. Shi ne nake tambaya, ce ai in ya kaga na daina karatu, ya ce sai in ajali ya sauka. Wato ashe shi ya ɗauki karatu ibada kurum. To haka wasu malaman suke. Allah ba mu albarkacin su. Allah ji kan malam Dan Sabo, Allah gafarta masa. Allah ji kan Malam Inuwa, Allah gafarta masa. Allah ji kan Malam Manu, Allah gafarta masa. Allah ji kan Malam Baban Lafiya da sauran ƴan uwansa baki da Allah gafarta musu dan alfaran Maulana Rasulullahi. Duk waɗannan mun amfana da su a duniyar ilimi na karatun fikihu da luga. Allah ya saka musu da alkhairi. A she Malam Lawan kuma Fege mun amfana da shi a ɓangaren ilimin hadisi da Malam Inuwa har yanzu shi ma mun karanta wasu ba'alin abubuwa cikin Bulugul Marami a gabansa, shi Malam Inuwa. Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Allah ji kan Malam Abdulsalami, Allah ji kan Malam Muhammadu Salisu, Malam Kani, duk Allah ji kansu. Wayannan malamai ne, ƴaƴan malamai, duk sun koma ga Allah. Ƴaƴansu kuma yanzu gaba ɗaya muna musu addu'a, Allah ya dafa musu, Allah musu albarka, Allah ya tallafa musu dan albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To jama'a kun ji, idan aka bar almajiri yana tafiya yana jin karatu zai samu amfani. To waɗannan jagororin bata ba sa barin almajiransu su je su ji karatu, kuma suna hana su ganin malaman. Shine Qur'ani ya ce ma kanu yastadi'una sam'a, ba su kasance suna samun iko ji lil haqqi ga gaskiya ba bakin malaman gaskiya, wa ma kanu ba su kasance kuma yubsirunahu suna ganin gaskiyan ba, ba sa jin gaskiya, ba sa ganin gaskiya, domin an hana su su je su yi cuɗanya da irin wannan malamai. To kama yi tambaya, su wayannan jagororin batan kam me ya kawo musu haka? Shine ce ai lifardi karahatihim, saboda tsananin faifayewansu, faifayewa na karahatihim insu lahu ga shi ilimi mai amfani wanda zai amfanar. Ka annahum, kaman su lam yastadi'u, ba su samu ikon zalika wancanan ka ba, suna tsananin kin gaskiya. To tunda suna tsananin kin gaskiya, to ba za su taba bari a zuwa ji gaskiya ba. Kaman wani bawan Allah, ba ɗan dariƙa ba ne, Da shi da iyalinsa wani abu sai ya shiga tsakaninsu, 'yan ƙungiya ne. Sai ya ce ai ya je ya tambayi malaminsa, ya ce masa kaza, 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 kaza. Sai ta ce, "Eh, wato ka ga ina gida ba na fita, shi yasa da aka mun ƙarya. Idan ka yarda da ni da kai, ka zo mu je wajen Malam Gambo." Ya ce, "Ba zan je wajen shi ba, ɗan ɗariƙa ne." Eh, ka ji hujjansa, ni ɗan ɗariƙa ne kurin, dan haka ba zai zo ba. Ta ce, "Ni ko sai mun je wajensa, shi ne in ya faɗa zan yarda." Ya zo, to abin da ya tabbata shi ƙarya ya zo ya mata. Abin da ya ce malamin nashi ya gaya mashi ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To shi yasa 'yan uwa musulmai, kada mu ringa yi wa iyalanmu ƙarya bayan mun san gaskiya. Idan suka zo suka gane da gaske daga baya mu maƙaryata ne, to ba za mu daidaita ba ba. Allah ya tsare mu albarkar manzon Allah. Wa ma kanu yubsirun, ba su kasance suna ganin ainihi ta gaskiyan ba. Sai Allah ya ce mi?
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Su dai irin waɗannan mutane da aka yi magana kansu, sai Allah ya ce, ula'ika, waɗancananka, allazina, su ne waɗannan, khasiru anfusahum, da suka taɓar da kansu da kansu, suka mai da kansu, kansu ta yi asara, kuma su suka jawo kansu asara ɗin. Hasiru, suka taɓar da anfusahum, kansu, limasirihim, dan tafiyansu, ila nari, zuwa ga wuta. Allah kiyaye mun je kiyama, domin Allah ba zai ƙyale su ba. Allah baya ƙyale zalimai, zai sa su a wutan jahannama. To ita wutan jahannaman nan, almu'abbadati, abin dawwamarwa, alaihim, a kansu. Subhanallah. Sannan ma kanu yaftaruna, abin da suka kasance suna kirkiran ƙarya suna danganawa alallahi, ga Allah, min da'awar shariki, daga da'awan abokin tarayya, wa dalla, ya ɓuya, gaba, ya ɓuya, anhum, daga buransu. Suna da abokanan tarayyarsu wanda suke barna, sai an je lahira sai kaga sun neme su sun rasa, dan ranan ta kai ta kai ne. Kowa yana neman ya tsira. To shine sai su yi ta juyar da zance a tsakaninsu kamar yadda Allah ya faɗa, qulul ladzina stud'ifu lil ladzina istakbaru. Su ma waɗannan lil ladzina istakbaru lil ladzina stud'ifu. Haka dai, haka dai. Kissa ce mai zaman kanta. To amma da ƙarshe dai duk Allah sai ya sanya su a wuta. Da manyan ɓata da ƙananan waɗanda aka ɓad da su, to magana ya ƙare. Dan ɗan Adam a fitira da Allah ya yi shi, ya yi shi musulmi ne. Dukkan ɗan Adam, hatta 'ya'yan arna, a shekarunsu na digin-digin da kuma yadda Allah ya yi su, ya yi su musulmai ne. Jama'a, me yasa Allah yake aiko annaba da manzanni? Saboda yadda Allah ya ɗan Adam suna da mantuwa, suna da mantuwa. Kuma Allah shi ya halicce su, su ya ɗora musu mantuwa, ya san suna da mantuwa, to sai ya turo annaba, kai, ku je ku tuna musu sun yi alkawari, ku je ku tuna musu sun yi alkawari. Wani alkawari ne wannan? Shine alkawarin da gaba ɗaya lokacin da halitta take wadi zarra, take matsayin ƙwaya. To a wannan lokacin kun riƙe da alkawari da Allah za ku bautata wa Allah in ya kawo ku duniya. To idan ya kawo ku duniya gaba ɗaya da 'ya'yan musulmai da 'ya'yan kafirai duk suna da wannan alkawari na da su bautata wa Allah, da su bi Allah. Amma idan suka dawo, saboda sun ratsa wasu duniyoyi, sai kaga sun manta. To shine sai a turo annaba sai su tuna musu. To shine sai kaga mutum ya koma kan turba na da sosai, wancan an tunatar da shi. Amma in ba masu tunatarwa, to sai ta tafiya kan haka, to abin sai zama matsala. Muna ga Galadiman gari barka da zuwa, kuma muna fatan Allah ya ƙara lafiya, albarkan Sayyidin Rasulillahi. To jama'a, shine hikimar kawo annabawa. To shi yasa Allah yake faɗi a wannan aya, su abin da suka kasance suna yin da'awarsa na shariki, haɗa wani da Allah kenan, abin da wanda aka dangana mishi shi Allah ne, da su kuma waɗanda suka bautata musu, sai kowa yana neman kuɓuta ranar tashin alkiyama. Su gumaka suna neman kuɓuta, Kuma ba gumaka na sassaƙa kaɗai ba, hatta mutane da aljannu da aka bautata musu, su wuta, su iska ɗin nan, su ruwa, har su shanu da mutanen Hindu suke bautansu, duk za a zo da su ran tashin kiyama. To da su da wanda suka bautata musu, hasabu jahannama antum laha wariduna, duk gaba ɗaya. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To shine su kafirai suka ce to wato wanda aka bautata musu za a sa su a wuta? Eh, hatta Isa ɗan na Maryam, don shi ma an bautata mishi. Don Qur'ani ya ce innahum wa ma ta'buduna hasabu jahannama antum laha waridun. Su da waɗanda suka bautata musu, innahum wa ma ta'budun. Shine malaman tafsiri suka ce masu wannan tunani wawaye ne, ba malamai ba ne. Su dubi ayan da kyau. Innahum, haƙiƙa su, wa ma ta'buduna, ma tagalibi ne na gairu uqala'i. Annabi Isa mai hankali ne, baya ciki, Qur'ani ya da shi, amma su ba su sani ba. To shine irin wannan, wato dole Qur'ani sai da malami, in ji su malaman, Allah ba mu albarkacin su. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kirkiri ƙarya suka dangana wa Allah ya bace a gare su. Sai Allah ya ce me?
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah tsare mu, Allah kare mu. Allah ce la jarrama, babu shakka, babu shakka, babu shakka, haƙƙan da gaskiya, dahir da gaskiya, faɗi kai ka tsaye, su waɗannan iyayen ɓata da su sun ɓata kuma sun ɓatar, annahum, haƙiƙa su, fil akhirati, a lahira, hum, su ne Allah akasaruna, wanda suka fi taɓewa. Wannan ya taɓe, amma ga wannan ya fi taɓewa da suna na tafli. Kuna fahimtar karatu? Ba wai su taɓaɓɓu ba ne, a su suka fi kowa taɓewa. Al'aksaru, shi yasa aka yi karatu da siga na taflil, al'aksaruna, aksara, wannan ya taɓe amma wannan ya fi shi taɓewa, wannan ya sani amma wannan ya fi shi sani. To waɗannan sun fi taɓewa saboda laifi biyu ne a kansu. Su sun ɓata laifi ne, kuma gashi suna ɓatar da mutane, shi ma wannan laifi ne. To a lahira Allah zai sa su a tsananin azaba kenan, kuma azaban da za a sa su, Allah ce ba shakka sai sun shiga. Shi yasa yi karatu da la jarrama, babu shakka, babu wani kokwanto, babu wani hanyar kauciya, annahum fil akhirati humul aksarun, wayannan a lahira su suka fi kowa tabewa. Allah ya tsare mu, albarka Annabi Muhammadu. Ba dan kafiri da iyayen bata Allah ya riga ya shirya musu abin da ya shirya musu ba, ai wannan kalma na Allah kadai ta isa ta ba su tsoro su dawo da baya, amma sai ba su dawo da baya ba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce me kuma?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati waqbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. To wanda suka yi imani suka yi kyawawan aiki, abin da yasa Allah idan ya faɗi yan wuta da azaban wuta hankalin suna tashi sahabai, to nan da nan sai a kawo maganan aljanna bayan Allah su ma dan a saisaita musu. Sayyidina Umaru dan Haddabu, wata rana Annabi yana magana kan yan wuta, Umaru na kusa, daga baya ba manzon Allah, manzon Allah bai gan shi ba. To maganan da yake ya saki wasu kalmomi, Umar tun da ya faɗi sumamme sanda ya kwana 3 tafiya aiki ana gaishe shi. To shi yasa idan manzon Allah ya zo zai magana kan yan wuta yakan lalle ya ga Umaru na wajen kuwa, in yana wajen Annabi sai saisaita, amma in baya wajen sai dan kunce salkan abin. Umaru da zafinsa da komai baya iya jure ya ji maganan azaba, su ma yake. Abubakar kuwa idan ya ji kuka yake da hawayensa ido bibbiyu. To shi yasa sai a yi ɗan sassauci. To shine nan Allah zai ambaci muminai dan irin su Abubakar, irin su Umaru da irin su irin su da salihan bayin Allah, har Allah ta sha alkiyama su samu rangwame. Sai Allah ya ce innal ladzina Lalle waɗannan amanu da suka ba da gaskiya da Allah tun daga harshensu har cikin zuciyarsu, wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, wa aqbatu, suka miƙa wuya, ai sakanu, suka nutsu, waɗa ma'anu, suka nutsu, au anabu, suka komar da al'amuransu, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, ula'ika, waɗancananka, ashabul jannati, su ‘yan aljanna ne tabbas, khaliduna, ababan kaddara wa dawwama, fiha, a cikin gidan aljanna. Allah ya sa muna ciki, alfarma Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata matsala ta ilimi akan abbatu ɗin nan, ku duba ku gani cikin naku nuswa masu sawi namu irin namu, da ya ce wa abbatu, da ya fasarta wa abbatu sai ce minal ikbati. Abbatu nan an gina shi ne daga kalmar ikbat. To me ikbatu? Sai ya ce wa huwal hushu, shine tsoron Allah, wal hulu'u, da kaskantar da kai ga Allah. To shi wannan kalma na abbatu ko ikbatu, wa ya ta'adda bil lami, watara wani lokacin a Qur'ani yana yin ta'addi da lami, wato an kawo shi a gabansa sai a kawo lami. Wani sa'in kuma in aka kawo shi a gabansa sai a kawo ila. Wani sa'in a kawo lami, wani sa'in a kawo ila. To idan ya yi ta'addi da lami, me yake karantarwa? Sai ya ce fa'in adabin lami fa ma'anahu khasha'a wa khala'a. Idan ya yi ta'addi da lami, ma'anansa ya ji tsoron Allah, ya ƙanƙan da kai don Allah. Amma idan ya yi ta'adda da ilafa, shine na ya ce wa in adabi ila. Idan ya ta'adda da ila, ma'anan ta'adda da aka faɗi kalman a gaban shi sai aka kawo ila, to ya ce ma'anahu, ma'anansa idma'anna, nitsuwa, wasakana, da zama. Wa qad iktasara al-mufassir, shi mufassir ya taƙaita ala haza sani, a wannan na biyu. To ku duba kalman ku gani da Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqbatu, me ke gaban shi? Ila. To ashe ma'anansa idmi anani ne waɗa ma'an.
Allah ya saka da
An fahimci wannan karatu ne na almajirai, jama'a sai ku yi hankuri. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya samu ga Annabi Muhammadu. To sai Allah ya ce me kuma?
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون.
Wato ana hikaya amma irin na gaddawa, ya inganta bai inganta ba sai Allah. Dan su mahaddata Qur'ani suna da hikayoyi irin nasu. Wato wani mashahurin mahaddaci ne gangara a zamaninsa, yana da 'ya'yansu, 'ya'yan shi, sai ya tilasta musu haddace Qur'ani dukkansu. To sai suka haddace Qur'ani, Allah musu baiwa suka haddace Qur'ani, su uku ne. To sai yana gayyatar su ɗaiɗai da ɗaiɗai, kowanne sai yi karatu da shi da daddare, su yi masaffa, wannan ya taɓa nisbi, wannan ya taɓa nisbi, wannan ya taɓa nisbi, wannan ya taɓa nisbi, har a yi sauka. Ya fara da babban wansu, ya zo ya ɗauki wa mai biye mishi, ya zo ya ɗauki ƙaninsu. To ƙaninsu wannan na uku, bayan da ya je yanayin karatunsu, to sai ya ce musu, Allah ya saka muku da alkhairi, na ji daɗi, Allah ya muku albarka, amma ƙanin kunnan ya fi ku sanin Ƙur'ani. Eh, wato yan uwa ba su cika son haka ba. Shi yasa uba, ko ka gano wani abu akan 'ya'yanka, ka yi shiru, kar ka yadda ka faɗa wani ya ji, al'amarin sai ya ɗauki wani salo. To shi kuma sai ya fanca, sai ya ce wannan duk ya fi ku sanin Ƙur'ani. To shi ne suka ce, to baba, in ya fi mu sanin Ƙur'ani, da me ya fi mu? Ya haddace, mun haddace, yana karanta, muna karanta. Ya ce kai, kurba kan basiri, shi duk inda wajen tsayawa yake waƙafi ya sani yana tsayawa, amma kun zo wucewa kuke, sai ku je ku tsaya inda mama wajen waƙafi ba. To sai Ya ce idan kuna son ku gane haka, idan na mutu, sumunin nan na munibina ku je ku karanta kan kabarina. Uban nasu sai ya rasu. Ranan kuwa ana makaranta ana karatu, sai musu ya kaure a tsakaninsu, a ina ne mahallin waƙafi yake akan wannan sumuni na munibina ilaihi ɗin nan. Babban wansa ya ce munibina ilaihi, akan ilaihi a nan waƙafi yake. To sai na mai biye masa sai ce a kalman da yake gaba, munibina ilaihi wattaquhu, yana kan wattaquhu. Shi kanin sai ce a waƙafi yana can a gaba ne ba a nan ba. Munibina ilaihi wattaqu aqimus sala, akwai nan ne waƙafi yake. To duk sai suka je kan kabarin uban, wani sai buɗe murya, bismillahir rahmanir rahim, bayan yayi ta'awizi, munibina ilai, sai ji shiru. Uba a kabari bai ci komai, ya yi kuskure ya kwafsa kenan. To sai kanin shi ya taso, munibina ilaihi wattaqu, ya ma ji shi. To sai kanin ya zo, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus sala. Sai uban ya ce a can eh haka yake. Wani sa'in liman na karatu ce tab da liman ya haɗu da mushaddidai sai ba za su bi shi sallah ba, saboda akwai inda yake yin waƙafi ba waƙafi ba. A cikin menene wannan ko suratul hajji ne zancen da ake na masu abin nan sallah ɗin nan na cikin suratul jumu'ati ne wanda yake karantawa. Yawa me yake cewa da yake ce fas'au ila zikrillahi nan daga farko ban zonda kun tuna? To wannan yana yin waƙafi fas'au ila zikrillah, kuma da ta waƙafi ne a wajen ba waƙafi ba. To wasu mushaddidai in suka bi mutum inda ya kamata ba waƙafi bai waƙafi sai ba za su bi shi sallah ba. To amma an tambayi Imamu na a Maliku mai mazhabanmu na Malikiya, shin in ka bi wanda ya yi waƙafi inda bai kamata ya waƙafi ba ka bi shi sallah? Ya ce ƙur'ani ne ba harka na ba, ku je ku tambayi Nafi'u. Sai aka zo wajen Nafi'u. In Nafi'u inda mutum ya kamata ya tsaya bai tsaya ba, inda kuma bai kamata ya tsaya ba sai ya tsaya. Ya ce idan musulmi ne za a bi shi sallah, ya sa abin da yake. Wani yana da gajeren numfashi, wani bai da gajeren numfashi. Wani ya ɗauki aya zai iya tafiya ya karanta abubuwa da yawa ya yi waƙafi. Amma yanzu kaga kamar ni, kamar Malam Yunusa, numfashin muguntu ne. Dogon aya an ka lura yana wahalar da Malam Yunusa. Ai mun afuwa Malam Yunusa. Eh, to irin waɗannan. To amma akwai mutumin da in ya ɗauka to komin tsayin abin sai ya kai. Yanzu kamar wannan ɗan Shaiɗairu sai dai Aliyu, ban sani ba ko kuna bin kiransa, Allah mishi baiwa. Wato in ya ɗauki ƙira'a ina ga kamar dai tsaya sai ka je na tafi sai ya je inda ya kamata ya tsaya ya tsaya. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ne. Shi yasa da ya karatu a Misira aka ce masu cire rawani har supervisor na san da ya cire rawani ya baki. Ce to wa ya gaya maka ka haɗu da 'ya'yan manya. To haka al'amarin yake. Akwai wani ɗan Najeriya kuma shi ma da ya tafi Misira ya karatu, Allah da ikonsa wadduha wal lailin nan da ya fara karanta ta san da ya dire ta ya kai. An ce wani balarabe daga can da ya tashi dungure ya dungure ce ya bashi moto. Ya bashi moto kuri ya bashi moto. To Allah ya ba mu albarka alqur'ani alfar maulana rasulullah. Masalul fariqaini kal a'ma wal a'ma wal basir kal a'ma wal asam wal basir was sami hal yastawiyani masala afala tazakkarun. To yanwa yanzu nan kuma za a buga mana misalai ne na mutane biyu. Dama an karanta su a baya. Mutane biyu su ne muminai, Allah ya sa muna ciki. Akwai kuma kafirai, Allah ya kiyaye mu. To Allah yana so zai buga mana misali, yaya misalin kafiri yake wanda yake karɓan ayoyin Ubangiji? Shine Allah ya ce masalul fariqaini, ai misali ko siffan rundunan jama'a biyu, Ai siffatul fariqaini, siffa na rundunan jama'a guda biyu, al-kuffar kafirai, wal mu'minin da mu'minai. To za a buga muku misali, za a fara da kafiri. Kaga kafiri kala a'ama kaman makahu ne, wal asam kaman kurma ne, bebe makahu ne, kurma ne, bebe. Misalin kafiri kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani wa'azinsa da nake ji ya ce, jama'a, kama ce kai ne zaka tafi Lagos ko zaka je Abuja, sai aka baka wani direba. Direba nan akwai take moto, akwai tafiya, sai dai fa makahu ne kuma kurma ne. Yaya za ka ɗauke shi? Amma in ya take moto kam ba magana, amma kurma ne, makahu ne, to ai kaga tun ba fita gari ba ma za a yi haɗari. Ne za a yi haɗari tun ba fita gari ba. To shi kafiri haka yake. To haka kuma wanda yake musulmi ne, Allah ya wawaitar da hankalin shi ya rage koma kafirci, to shi ma haka yake, makaho ne, kurma ne, baya ji baya gani. Shine wata aya take ce summun bukumun umyun. To Allah riga ya haɗa musu. To wannan shine misalin kafiri. Haza wannan masalul kafir, misalin kafiri kenan. To ga misalin kuma mumini. Shi kuma mumini kai ka ce wal basir, mutumin da yake gani ne, yana gani ko ina, wasami'i yana jin magana ta ko ina. Wannan na basirun sami'in ba na Allah ba ne, misali ne na mumini Allah yake bugawa. Shi mumini kamar mai ji ne, mai gani, yana ganin ko ina kuma yana jin magana. Za ka yi magana da shi zai ji. To ai wannan ka samu direba kamar wannan ka samu direba. Sai ce haza masalil mumini. To wannan shine misalin mumini. To ga tambayan ji Allah zuwa gare ku. Kun ji misalin kafiri ko? Eh. Kun ji misalin mumini? Eh. Hal yastawiyani masala? Yanzu wannan misali guda biyu za su yi daidai, za su daidaita wajen misali? Hal yastawiyani, za su daidaita masalan wajen misali, tamyizan dan tamyizi ne. Allah ce ko ku amsa ko kada ku amsa, la, ba za su daidaita ba. To afala tazakkaruna, ashe ku yanzu ba za ku azanci ba, ko al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ku azantu ba? To wannan kalma na tazakkaruna fihi idgamu ta'i, akwai idgam cewa ta'i ala hasbil qaw a fil asali, a cikin asali, fi zali, a cikin zal, ai tattaizuna, tatazakkaruna ne asalinsa. To sai aka shafe dan aka idgamce shi a cikin ɗayan aka ce tazakkaruna. Allah ya samu dace, albarka Annabi Muhammadu. Za mu tsaya nan mu amsa tambayoyi, kuma daga nan mu insha Allah za mu wuce ne mu yi sallah babban masallaci wajen malamin Maraubilu insha Allah. Muna da sha'ani a wajen, ba zan ce komai ba idan an ce sirri ne to na yi shiru. Ba zan ce komai ba. Me ya ce a cikin tambayar malam? Muna gode wa jama'a, muna gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi yadda kuke samun lokaci ku zo ku ji zancen Allah. Allah muku albarka, Allah ya biya bukatunku, Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin.
Na'am.
Assalamu alaikum, da fatar shehi ya wuni lafiya.
Insha Allah.
Akramakallahu, menene hukuncin shanu da ake musu huji a ɗora musu ƙarfe ana noma da su, suna tafiya ana dukansu, hakan ya halatta?
Ya halatta a yi noma da shanu, amma a ji tausayinsu wajen yawan duka, amma yin noma ya halatta. Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, hadisan annabi sun tabbatar, saboda haka ya halatta, amma dai a ji tausayinsu wajen yawan duka, kuma in sun yi aiki ta yadda ba za su galabaita ba sai a yi hankuri, kar a ɗora musu abin da za su galabaita, amma dai ya halatta. Na'am.
Miji ne da matarsa tafiya ya kama su wuri mai nisa, to a halin wannan tafiya ya za su yi wurin sallah, sa yi ƙasaru ne ko kuma za a cika?
A ƙasar ne, ai dukkan su matafiya ne, musafira ne suka haɗu, dukkan su matafiya ne, za su yi ƙasar ne da miji da mata, shine abin da ya dace a haƙƙinsu.
Mace ce ta sa wani abu na family planning, sai jinin hailanta ya sanja, tana iya yin sati 3 tana jini, shin ya za ta yi da azumi?
To abinda za ta yi ta azumi, in ji malamai suka ce sai ta kaddara kaddarawa, domin wani abu ne ta ja ya jawo mata wannan larura. Yanzu ta kirkiri wani abu na daban. Idan wata ya tsaya, kwana nawa take yin al'adanta lokacin da bata sha magani ba? Kwana 3 ne ko 4. To yanzu idan wata ya kama sai ta yi kwana 3 ko 4, yanzu na al'ada, ba za ta yi azumi ba, za ta ci abinci, za ta yi komai. In ya ɗora daga 5 sai ta yi niyya ta ci gaba da yin azumin. Wannan shine abin da malamai suke ba da fatawa kai, wanda ya fi mata lafiya duniya da lahira. Amma akwai malaman da suke cewa to a sha ƙwaya magani kenan a tsaye da hailan ya halatta don a yi azumi. Wasu ka ce eh ya halatta. Ce to wajen amfani kenan, to nan ma larura ya zo sai ta karɓa. Su a wajensu ba za ta yi azumi ba kenan har sai in ta ga al'ada. Amma dai wancan fatawan shi fi zama lafiya, ta yi azumi in ta kaddara kwanukanta, ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da azumi. Wannan shine abin da ya dace. Na'am.
Mutum ne ya auri mata huɗu, a cikinsu akwai 'yar sarauta. Shin wani irin adalci zai yi a tsakaninsu?
Ai ya san ayyuka irin na 'yan sarauta, kaya irin na 'yan sarauta, abinci irin na 'yan sarauta. Hatta a wannan azumin nan kullum ka ringa yanka mata kaji biyu uku. To ai 'yan sarauta ce, ku gane 'yan sarauta ce. Kuma ita ba za a saya mata mila ba, za a saya mata irin su Hollandis ne da sauransu, kayan alfarma, kuma a nema mata mutanen ta wanda za su yi mata hidima. Ai shine adalci. Eh, ai ya tambayi adalci, to wannan shine adalci. Amma ka ɗauko ya sarauta kana ba ta miyan kuka, miyan kuɓewa, ita ce daka, ita ce abin nan, zani ma yana nema ya fi ƙarfinta. Ai an yi ba a yi ba. Eh, ba a dace ba, ba a dace ba. Shi yasa ɗana wani sa'in na ji abin da yi sai ina ɗaki wani sa'in sai yi dariya. Ina nufin ɗana Muhammadu Nura ɗan Bala na Ade, ya auri wata 'yar sarkin Ibbi, amma wata ranar ya kirɓa mata wani shirme, sai ka mishi jinjina kurin ka wuce. Ba za ta zama ɗaya da sauran matansa ba. Ita 'yar sarki ne, tana da wani abu na daban a wajen Allah, Allah ne kuma ya bata. Dole ne mutum ya ringa kiyaye mata. In mutum ya san ba zai ringa kiyayewa ba, to kar ka aure su, saboda kar ka jawo kanka garari. To amma ɗana ne, wani sa'in yayi wani shirme na ɗaki na samu labari sai yi dariya, in ce Muhammadu Nura kenan halifa. Allah ya sa mu dace, Allah ka yafe mana. To jama'a, in ba da yin istighfari ba a irin wannan ya zami da Allah? Dole sai da istighfari. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai ce
Menene hukuncin mutumin da ya kashe mutum uku a mota lokaci ɗaya?
Hukuncinsa zai yi abin da aka dora masa. Idan su waliyan jini sun ce sun yafe, ba za a biya diya ba, shikenan sai ya kabbara. Amma ba ka ba sai ya biya diya sai ya kabbara. Na mutane uku, kowane ya mishi nashi, kowane ya mishi nashi, kamar yadda muka faɗa a cikin wancan fatawa da muka yi. Kamar yadda na ce, na tambaye shi Abdullahi Uwaisu, ya tabbatar mai kowa sai a mishi nashi. Kwarai da gaske. Don a gane girman rai, rai a wajen Allah abu ne mai girma. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa asirin mu, kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya da auka cikin irin wannan haɗari.
Amin. Amin.
Na'am.
Amin. Shehu, da gaske ne idan mutum ya mutu yana gwauro za a ba shi matan hurul inu har in ya shiga aljanna?
La akbar kabira. A in ya zama bawan Allah mutumin kirki, lalle dai same su, sai dai abu ɗaya ya tsere mishi. Na jin karatunmu kenan, gobe mu haɗu a babban masallaci Central Mosque. Akwai ta'aliki da Imam Sawi ya kawo a ƙarƙashin ayan kullu ma rizqu min samaratin rizqan qalu hadha alladhi rizqna min qabl. Akwai wasu bayanai da ya shimfida wajen, za mu karanta. Jama'a, gwauro in ya shiga aljanna har abada bayi da kyawawan mata. Yana da 'yan matan wuri inu, amma bai da kyawawa.
Amurin azim.
Su matanmu na duniya su ne muka shiga lahira Allah yake musu kwaskwarima a mai da su kyawawa ninkin ba ninkin fiye da 'yan matan huri inu. Su 'yan matan huri inu in sun gansu dole su ringa sara musu, saboda su a nan duniya sun yi hidima, saboda haka Allah zai musu wannan. To irin wannan kyawawan mata wanda idan ta daga hannunta kana ganin ɓargon a ƙashinta, to kai ya tsere maka kai gwauro. Eh, an to Kana so ka yi aure, bai wa Allah wayo malamai, duk abin da kuka Allah ya akwai hikima cikinsa. To saboda haka mu masu auren nan mu za a haɗa mana biyu, kai kuma sai ka yi hankuri da ɗaya. Allah mana mu wata buga malamai.
Amin shehu.
To gwauro kwata-kwata lalatacce wofi shine wanda ake bashi ‘yan matan huri ina guda 100. 100 ake bashi a martalan farko, amma akwai wanda nasu ya wuce 100. Duk gobe za mu karanta a Central Mosque. Mutum ya zo babban masallaci gobe zai ji wannan karatu. Da Allah wanda yake da iko zai aure ya aure, ko ba dan komi ba ko dan ibadanka. Saboda shi sallah ma in ka yi shi da auren ladan ka fa daban ne. Dan goro kai ga wai muna haɗuwa masallaci muna sahu ɗaya, sam ladan mu ba ɗaya ba ne. Kai aure kurin shi ne abin da ya fi zama alheri. Na'am, sai ce mai malam.
Mutum ne ya zo bin liman sallah, an yi raka'a huɗu amma bai samu raka'an farko ba. A raka'a na farko ƙabli ya kama liman. To shi ma zai bi shi a yi ƙablin tare da shi ko zai rabu da liman tun bai sallama ba?
Saboda duk abin da ya kama qabla salami to za ka bi liman a yi tare da kai, in ya gama ka ciko. Amma ba'da salami ne ko rabo kai sai ka ci gaba da harkanka, amma a ƙabli dole ka bi shi, a ba'adi ne ba dole ka bi shi ba. In kuma ka sake a ba'adin ka bi shi, a wajen malamai mushaddidun sun ce sallan ka ya ɓaci ma. Shi yasa yana da hadari maganan ƙabli da ba'adin nan, a tsaya a laƙance shi da kyau, shine abin da ya fi dacewa, domin abubuwa ne masu rikitarwa a cikin sallah. Kuma mamu ina roƙonku, kuma idan kuna bin liman, idan liman ya yi kuskure, ku nuna masa ya yi kuskure, ku ɗaga shi. Idan kamar wasu samari da suke bi na mun yi sallan asham, wani sa'in muna yin kurakurai amma suna jin nauyi su mun magana. Sai an idar da sallan na dawo na zauna, sai in samu ishara a sallan nan babu kaza ya faru, amma su ba su gaya mun ba. Amma lalle na yi raka ɗaya na zauna, bayan sallah raka ɗaya zauna in dai ba wuturi ba. A sallan dai asham bibbiyu ne, bibbiyu ne, bibbiyu ne. Saboda haka ina roƙonku masu bi na sallah, da Allah duk inda ne kuskure ku ɗaga ni, ni ɗan adam ne kaman ku, ba wani bambanci. Dan Allah dan annabi, duk inda ne kuskure a ɗaga ni, a nuna lalle na yi. In aka yi tasbihi subhanallah, to da san na yi wani abu. In na gane sai in yi aiki da abin da na gane, in ban gane ba musulunci ya halatta mun in tambaye ku me ake ciki dan ni na rikice, ko kuma sai ku mun bayani. A irin wannan babi bayani duk yana halatta, sai ku yi magana a sallah kuma sallan ya inganta. Allah ya fi kurakuranmu, abin da ya faru dai ba ganganci muka yi ba, kuskure ne daga gare mu, Allah ya fi mana. Na'am.
Alhamdulillah.